Barkanmu da kasancewa cikin wannan lokaci na abin da ya faru da ni. Labarin ya fara da cewa na yi aure wani lokaci, garinmu ya kasance ɗaya, kusan sun san juna da danginmu da danginsu. Muna zama lafiya da maigidana har ya saka ni a makaranta ta aikin lafiya. Na gama kuma ya sama min aiki ina yi, duk da aikin da nake yi, amma mijina ya ɗauke min komai na gida, ko da gishiri ba ni nake siya ba. Wani zubin shi yake bani kuɗin mota, yake wato shi yake kawo ni in za ni aiki, har kuɗin mota shi yake bani. Albashina ba na yin komai da shi har na haifi yara guda uku. Lokaci ɗaya wasu daga cikin 'yan uwana suka fara zuga ni akan shi mijina, cewar su maza ba a yi musu haka, ya kamata a ce ni nake sa shi ya yi min komai, duk da kuwa komai ɗin shi yake yi min. Daga nan sai na fara tsiro da abubuwa marasa daɗi tsakaninmu. Ko da abinci idan na yi sau ɗaya shi kenan, har dare ba na sake yin girkin wani abinci. Haka dai zaman ya ƙi daɗi tsakaninmu da shi. Duk da haka bai kasa yi min abubuwa da yake yi min ba. Hatta kuɗin mota wataran ma shi yake kai ni, har yanzu bai fasa ba, duk da ko rashin daɗin zaman da yake kasancewa tsakaninmu da shi. A haka ya ƙaro aure. Na dinga ganin laifin danginsa a kan auren da ya ƙara, ina ganin su ne suka sa shi ya yi. Na daina zuwa inda suke kwata-kwata. Har sai da na yaji daga baya yake ƙoƙarin, wato ya je ya dawo da ni bacin na yi yaji daga baya. Duk da hakan dai zaman bai canza zani ba, saboda maganar 'yan uwana da suke ɗora ni a kai na cewa lallai sai na dinga juya mijina, in daina nuna sanyi, in daina nuna tsoronsa. Amma kuma kullum abin ya ƙi yiwuwa, na kasa samun kansa kwata-kwata. Wato na kasa samun kansa kwata-kwata. Daga ƙarshe suka zuga ni akan na rabu da shi, in ce lallai ya sake ni. Ai ko hakan aka yi. Na tafi garinmu saboda ba garin namu nake da zama ba. Na yi mishi waya ya sake ni, ba na son sa, na haƙura da aurensa. Abin ya ba shi mamaki, ya ɗauka cewar kamar wasa nake yi masa. Sai na kirawo mahaifinsa da kaina, na faɗa masa damuwata da kuma buƙatata. Bayan kwana 2 akan buƙatata kan cewa ya sake ni. Bayan kwana 2 mijin nawa ya sake ni, ya aiko min da takarda. Ni kuma na bashi yaransa guda uku da na aika masa. Ƙaramar ma watan 15 na haɗo har da ita gaba ɗaya na turo su. Yanzu maganan nan da nake yi, mun shekara 4 kenan da rayuwa ban yi wani auren ba, shi kuma yana zaune da matarsa lafiya lau. Yanzu kuma hankalina ya tashi, ina son komawa wajen yarana, amma na rasa yadda zan yi. Yayana ya kirawo mijin nawa ya ba shi haƙuri, ‘yan uwana sun ba shi haƙuri, amma har yanzu bai waiwaye ni ba, saboda ya yi fushi. Ko yarana sai na yi shekara ban gansu ba. Na san ban kyauta masa ba, da shi da ‘yan uwansa. Ga shi yanzu na yi nadama, amma shi ko ta ɓangaren da nake bayani yana zaune zaman lafiya da matarsa. Shi ne nake neman shawarar na kirawo shi a waya ne na ba shi haƙuri da kaina, ko kuma na haƙura. Ga shi su ‘yan uwana da suka dinga zuga ni, kowacce tana gidan mijinta a zaune lafiya da yaranta. Wannan shi ne labarin wannan baiwar Allah, kuma tana so a ba ta shawara. Bisa magana da na faɗa a baya cewa za mu buɗe muku sabuwar tasha ta Aure TV, yanzu haka mun buɗe muku ita.
Insha Allahu ku yi searching ɗinta, za ku ganta. Sai ku mana like da subscribe, comment da share. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wayannan tashoshin namu masu albarka. Mun gode, sai an jima.